Malam, mai tambaya ta gaba ta yi tambaya ne akan abin da ya shafi matsalar wasuwasi. Ita ta ce wasuwasin nata ya kai ta yi shi a alwala, ta yi shi a sallah. Wani lokaci ma sai ta kabarta sallah sai ta dinga jin cewa alwalar kanta bata cika ba. Akwai gaba kaza da bata wanke ba, akwai gaba kaza da bata wanke ba. Haka zalika sallah ma tana yi tana jin cewa ta bar abu kaza, bata cika ta abu kaza ba. A nan malam, ya za ta yi?
To dai waswasi ai daga shaiɗan ne. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsari ma daga gare shi. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasi al khannas. To don haka kaga shi yake kimsa mutum domin ya shagalar da shi gabarin ibadarsa. Yana daga dalili akan cewa sharrin shaiɗan ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa idan aka yi kiran sallah shaiɗan zai gudu. Idan an gama sai ya dawo. In aka tada iƙama sai ya zo ya dinga shiga tsakanin sau, yana tunatar da mutum abin da dai ya daɗe ma bai tuna shi ba. Ai shekarar da ta wuce amma kaza, shekarar da ta wuce ba ga wane ya gaya ma magana baƙa iri kaza ba, ai zagin ka yake yi, ai kaza kaza kaza. Dan me? Dai ya rikita mutum sallarsa. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana idan shaiɗan ya yi mana wannan mu nemi tsari da qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, har zuwa ƙarshe. Can kuma sai ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Duk sanda shaiɗan ya dinga riya ma wasu abu, yana sa ma maƙara a cikin zuciyarka, to ka nemi tsari wurin Allah. To shi sa mutum da zarar ya ji wannan sai ya ta'awizi. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan kuma a cikin sallah ne ya ce a'udhu billahi mink, ya tofi ba tare da zub da yau ba a hagun ɗinsa sau uku, ya ci gaba da sallarsa. Abu na uku shine ya jefar da wannan kokwanton. Wannan ra'ayin Malam Abdul Bari mai Ahalari.
Ahalari, na'am.
Ya ce ƙoƙari ya jefar da wannan waswasin. Ya jefar da shi. Ya ƙoƙari ya nuna in ya ce a ba kai alwala ba, ka ce na yi.
Shikenan.
In ya ce a raka'a uku kai yanzu shawara, ka ce a'a ni biyu kai, kai ko ka san da farko uku kake tunanin kai, ka ce ni uku ce yanzu. To shi sa ma a ƙarshe sai ya ce wanda kokwanto ya aure shi, musamman a irin sallah, to kawai duk sanda yi sallah ma ya jefar da kokwanton, amma duk sanda yi gama sallah ya yi sujada ba'adi.
Allahu akbar.
Kawai shi kenan. In ba haka ba zai hana ka sallar, musamman a jam'i. Kana fatan ka samu ladan jam'i, shi kuma yana so ya kore ka ga barin nan. Don haka mutum ya yawaita ta'awizi. Sa'annan ya dinga ƙoƙari wannan kokwanton yana jefar da shi. In ya ce kaza kai ka ce a'a ni ba haka ba ne. Wannan yana daga cikin abin da ya sa aka ce ma idan mutum ya ji cikinsa ya yi rawa, in dai bai ji iska ba ko bai ji bayan ga bai ji ɗoyi ba, to kada ya yanke sallarsa. Shaiɗan ne zai je yana shafa duburarsa, sai ji cewa ai kamar yanzu ya yi rihi. Alhali ba abin da ya yi. To shi sa sai waɗannan alamomin sun tabbata, to sannan zai fita ya bar sallah. Ya ji wari, to eh tabbas yanzu. A ya ji tus ta bayansa, Ƙara, to tabbas ya yi.
ƙara, na'am.
In ko bai ji wannan ba, dan yana riya masa kai kaman fa na ji iska, kai kaman ƙara fa, ba alhali bai ji ƙara ba. To ya ci gaba da sallarsa. Kada ya daka ta shaiɗan. So yake ya hana ma ainihin yin sallarka a nitse, ko ya hana maka samun ladan jam'i idan jam'i mutum yake. A yawaita ta'awizi, neman tsari wurin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin shaiɗan.
TV3, tafarkin rayuwa.